Aya bayyananna masu usulul fiqh. In aka ce muhkam, sai ka tuno me muhkam. Aya ce ba a kawar da ita, ba tawilin da za a iya yi mata. Aya ce ballatana ba a soke ta ba. Min kitabillahi talama fariha biha almu'minu. Tuntunin tuni mummuna ke jin daɗin wannan aya, suke tadabburinta, take tasiri a gare su, ta girgiza su. Wa uthira an ba'd salafi, an samo daga wasu magabata can na gari, annahum kanu yaqra'unaha wa yuraddidunaha, suka kama aya su karanta ta, su dinga maimaita ta, wa yabkuna, suna kuka gare ta har alfijiri ya zo zai yi kiyamul laili. In ya ɗauko aya kafin je ƙarshe ya fashe da kuka. In ya ɗauko ayan kafin je ƙarshe ya fashe da kuka har gari ya waye. Ƙarshen ta ina wannan raka'an guda ɗaya, illa in ya ga asubahi za ta so ta lai masa, nan ne za ka ga ya dage ya yi shaf shaf ya ƙarasa. Tilkum al'aya qawluhu ta'ala am hasiba alladhina ijtarafu sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu. Masu aikata sabo, me kuke zato? Kafirai, me kuke zato? Mujrimai, me kuke zato? Tsammani kuke yi an naj'alahum, musanya su, kallazina amanu, masu sabo, tsammani ke za a sa su daidai da mummunai? Ballantana a ce a'a, yau da kafiri da mummuni daidai ake. Addini yake, addini kake, gaskiya ne, addini nake, amma addinin kafiri ƙarya ne. Shi ma ya san ƙarya yake. Ana aiko manzanni, ana aiko manzanni, duk manzon da ya zo daga baya to ya soke abin da ya ce. Saƙon Annabi Musa, Isa ya soke saƙon Annabi Musa. Saƙon Annabi Muhammadu ya soke saƙonni duka. Shi kuma ba wani annabi da ya zo bayan shi. Ba dama ka ce daidai ake, wancan an soke shi, wannan shi ke ci, ka ce daidai suke. Ka fara cewa gwamnan Kaduna na jiya da gwamnan yau daidai suke? Bai yiwuwa. Da za ka ce shugaban ƙasan jiya da shugaban ƙasan yau daidai suke? Sai dai a wasu fiskokin ya hau kujeran, wannan ma ya hau kujeran. Sai dai a haka. Amma a ce faɗa a ci, ya yanke hukunci, ya rusa, ya gina, ya ƙulla, ya kwance, na yau ake. Saboda haka kenan ashe ba a zama daidai. Mu daina ma yaudaran kanmu, ko kuma mu daina ɗaukan yaudaran mayaudara a ce duk daidai muke, ba daidai muke ba. Daban ne lamarin. Ko da ku kafirai ba sa so, Allah ya riga ya raba, kuma haka aka yi, kuma haka za a yi, haka kuma za a tafi. Mu sanya su kallazina amanu wa amilus salihati sawa'an, a ce mahayahum wa mamatuhum zai zama ɗaya? Ai sa'a ma yahkum. Abubuwan da mutane suke faɗi a yau ya yi muni. Ayan kamar yanzu ta sauka. Kamar girki ba don a Alƙur'ani take ba, inda ba a karatun ba ce kai wannan maganan wasu kake son zagi. Ba wanda nake son zagi sai mai laifi. Wanda duk ita ka ta to a kansa. Saboda haka na akwai bambanci. Labari ya zo daga Masruq radiyallahu anhu. Yace Tamimad Dari radiyallahu anhu qama layla, ya wani qiyamul layli wani dare, hatta asbaha yuraddidu hadhihi al-aya. La'alla tafiya ta haɗa su. Yau idan aka yi tafiya da mutane sai dai ka ga yadda kowa ke baccinsa. Amma to ba a rasawa, amma fa an yi ƙilla. A ce maka dare ya yi, wannan ya shiga lungu, wancan ya shiga lungu, wancan ya shiga lungu. Ainihin an koma kowa mai tilawa na ci gaba tilawa, mai ƙiyamun laili na zuba ƙiyamun laili. Shi ya tashi zai ƙiyamun laili ya kasa, yana ta maimaita aya kai na kuka har gari ya waye.
Mu kuwa ba sai da ga yadda ake bacci. Ku duba irin a ce yaro ya zo ga irin yadda kake bautar Allah, ka yi kaza, ka yi kaza, yanzu sai dai yaro ya zo ga yadda kake bacci. Kana son ka ga yadda ake bacci, to shi kenan zo ka kwana ɗaki. Abu ya zama wani abu daban, fa iyazan billahi. Qala Bishr rahimahullah, bittu, ya ce wata ran na kwana inda Arrubayy bin Khutayb mai haƙurin nan. Za ta laila fa qama yusalli, ya tashi yana qiyamul layli, yana sallah. Fa marra bi hadhihi al-aya, sai ya kawo kan wannan aya, am hasibal ladina ijtarafu sayyi'ati. Fama katha laila, daren guda ya tsaya, hatta asbaha lam ya'aduha bi buka'in shadid. Bai iya tsallake ta ba saboda kuka da ike mai tsanani. Kama kana Fudailu, haka Fudailu bin Iyad yarhamuhullah, kathiran ma yaqra'u hadhihi al-aya, da dama yakan karanta wannan aya, wa yuraddiduha min awwal al-layli ila akhirih. Hina kuka kaza nazairuha, haka ire-irenta. Thumma yaqulu laita shi'ri min ayyil fariqaini anta. Ina nufin kansa Fudailu, a wani cikin jama'an nan guda biyu a wanne kake ciki? To kazalika ma kai, ai yanzu wa yake magana? Za a iya juma'a 10 ba a iya ba wanda ya kwalla, zukata sun bushe. Za ka iya sati, mako, juma'a guda kana sallah a masallacin baka samu wanda ya kuka ba, baka samu mai kwalla ba, ba imani ya bushe. Kallon haram, cin haram, tufafi na haram ya narkar da imani, ya wanke shi. An koma kiyau. Wani zai iya yi wa ima jara'a ce, a'a, ai mu baƙaƙe ne, ba mu iya kuka. Ce ka tuno iyayen wata. Ban ce maka ma sahabi, ban ce maka tabi'i. Da kanka kai ka je ma ka tambaya, ba ma littafi za ka karanta ba. Cikin limaman da aka ce na daɗin nan, wanne ne yana huɗu ba yana kuka? Za a gaya maka shi, ni ba zan maga maka shi. To yanzu duk abu ya bushe, mun zama abun da muka zama. Saboda menene aka mun shigo na ƙarshen wajen su masu sabon Allah. Ya ƙone imani. Wa kanat hadhihi al-aya tusamma mubukatal abidina, mai kokantar da masu da'a ga Allah, li'annaha muhkama. Aya ba shafe ta ba. Ya akhal iman, amma nazairu hadhihi al-aya, duk ya ce akwai ire-irenta, fa kathiru fi kitabillah. Ikra in shita wa tama'an qawluhu ta'ala: afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan. Ha sakattu. La, la yastawiyani abadan, la yastawu abadan, la yastawu. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa. Mummunai wanda suka yi aiki nagari, suka yi aikin nan saboda Allah, suka yi aikin nan irin yadda annabi ya siffata, suna da aljannan makoma ma'awa, nuzulan, masaukin su kenan, bima kanu ya'malu. Wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahumun nar. Wanda suka bauɗe, makoma su wuta. Sai daidai ba sa daidai. Kullama aradu an yakhruju minha, a duk lokacin da suka hawala, tun da wahalar ciki ta kai wahala, za su fito waje. Baka ga ruwa ba ko ruwa in wa wuta ta wuta ka ga yana tsalle a ciki. Mai ruwan mafita ruwan yake nema. Ka ga ina raba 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 raba, ya daki marfi ɗan sako-sako ma yake, ya dinga tafasa, zafi da watsewa.
To haka ‘yan wata kakkai tsamma za su zauna a cikin shiru, tsalle za su dinga yi na bala'i, su kama nan su yi nan suna neman fita. Har kila su haɗa wata dubarar da za su yi waje. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Jami'ai ne ba sa bacci, ba kamar irin duniya ce an fasa kurkukun an fidda mutanen da ke ciki. Wane mutum? Wa qila lahum dhuqu azaban nar. Ai ku koma ku sha azaban wuta. Allazi kuntum bihi tukadzibu. Wanda kuke shakkan magana kuka ɗauki rayuwarku a irin al'adar irin wancan ayan ne. Wa qara wa tadabbar aidan qawluhu ta'ala wa ma khalaqna as-samaa wal arda. Ba mu halitto sama da ƙasa ba. Wa ma bainahuma batila, haka kawai. Babu sakayya. Za a mutu ba a shakka, amma za a tashi. In an tashi ko tabbas za a yi bincike. In an ji bincike ko za a kunyata. Ba kunyata ba, za a wahala. Za a wahala. Yau ba gana ko bincike na duniya har aka ce a je a bincike ka, gaban ka yi ta faɗuwa kenan, ko da ba kai laifi ba. Zalika dhannu alladhina kafaru. Wannan zaton kafirai ne masu cewa haka kawai aka halitta ta. Fawailul lil ladina kafaru minan nar. Am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidin. Za mu sanya mummunai da suka yi aiki mai kyau kaman maɓannata fil ardi. Am naj'alul muttaqina kal fujjar. Waqif. Tsaya. Waƙafatan ko da a gida. Ka tsaya ka sake ka sagi ka kalli wannan magana da kyau. Kha waqafata khashi'in musaddiqin bi qawlihi la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Ba a taɓa daidai. Kafiri da musulmi ba sa zama daidai. Kafiri dan wata, mummuni dan aljanna. Ashabul jannati humul faizun. Maktalafa fihi isnani. Ayyuhal muslimun. A gurguje, wa min adalillahi, yana daga cikin adalcin Allah, wato gaskiyarsa, wa rahmatihi, Allah ya sauwiya bainal akhyari wal fusaq. Ballantana a fifita ko daidai ba a ɗauka su a ba su kujeru iri ɗaya. To ballantana a fifita fasikai akan mummunai. Allah baya yin haka, bai daidaitawa. Wa min babi aula Allah ya sauwiya bainal mu'minina wal kuffar. To kuwa ai babi aula ne a ce Allah ba zai daidaita tsakanin mummunai da kafirai ba. Sawa'un fi hayati duniya wa fil akhirah, da bambanci. Wa idza ulima azimul farqi, idan an fahimci babban bambanci fil jaza'i fil akhirati bima la yumkinu an yutasawwarahu al mar'u. Bambancin lahira mutum bai iya surata shi. Ainihin fi makhayalatihi, a saƙe-saƙensa, min anwa'in na'im. Tunda aljanna fiha ma la aynu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar aw darakatil jahim, ko hawa gangaren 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 jahannama, tunda ita ƙasa take. Ba sa ta in ka karanto abun la yutasawwar bil qalbi. Fala ta'lamu nafsun, Allah ya ce ma ukhfiya lahu. Rai bata san abin da aka ɓoye masu ba. Min qurrati a'yunin, na murna, na holewa a lahira. Jaza'an bima kanu ya'malu. Wa fi su'ali Musa alaihi salatu wassalam. Akwai wata tambaya da Annabi Musa ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Allah, menene ƙarancin matsayin ɗan aljanna? An ce ‘yan aljanna hawa hawa ne. Annabi Musa yake tambaya, mu kuma sai mu ji amsa.
Inda tanadi falyatanafasul mutanafisun. Menene ƙarancin matsayin ɗan aljanna? Menene mafi girman matsayin ɗan aljanna? Ma yakshifu abunda a cikin wannan tambaya nashi akwai abunda ke buɗo mana, yaye mana tarfan min hadhihi na'im, amma ba ni'iman ba, sai dai tarf, sai dai ɗan gefe. Qala Musa alayhi salam, ya rabbi, ma adana wa a'la ahli jannati manzila. Menene ƙarancin matsayin ɗan aljanna? Menene mafi girman matsayin ɗan aljanna? Allah ya faɗi saboda a nema. Qala huwa rajulun, ƙarancin kenan, wani mutum ne ya'ti ba'da ma yadkhulu ahlul jannati aljannata. Za a ɗauko shi a wuta, a ceto shi bayan ‘yan aljanna kaf sun shiga aljanna. Za a yi cewa aljanna ta cika ta batse, duk da dai an ce ba za ta irin wancan cikan ba. A ce masa udkhulil janna, haka Allah ya ce je ka shiga aljanna. Wa yaqulu ay rabbi kaifa, shekara nawa ya za a yi shiga? Wa qad nazala nasu manazilahu, masu mutane sun shiga masaukansu, ana ba da masaukin kafirai ma duk an mamaye shi. Wa akhadhu akhadhatihi, ni ina zan samu? Fa yuqalu lahu, sai Allah ya ce masa to yanzu tun da kana ganin kaman babu a aljanna wuri, atarda an yakuna laka mithlu mulki maliki min muluki dunya, a baka mulkin daga mallakan sarakunan duniya. Sai ka duba yadda ake fafutuka a kan Najeriya, to ya kasa bacci, ya kasa tsayuwa, a yi kisan kai saboda ita, a ƙone dukiya saboda ita, a narkar da wani garin saboda a yi mulkin Najeriya, a kashe, a kashe, a dammara, a dammara saboda mulki. To ga ƙaramin ɗan aljanna. Aka ce kana so a baka kwatankwacin sarautan wani basarake daga sarakunan duniya? Fa yaqulu raditu rabbi. A gane wannan. Na yadda a bani kwatankwacin sarautan basarake daga cikin manyan sarakunan duniya. Fa yuqalu laka mithluhu wa mithluhu ma. Biyu kenan ko? Wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu. Nawa kenan? Biyar. Ya haɗa maka mulkin manyan sarakuna biyar. Faƙala fil khamisati, da yaji ana faɗi ibara cewa raditu rabbi, na yarda Allah. Wannan yayi haka yayi ya Allah. Ka duba ba yau, ka duba yadda ke bala yau, da a ce yadda ake neman mulkin Najeriya haka muke bautan Allah, to ta kai mu turza ƙasa mu samu abinci. Albarkar to amma duk a banza ke tafiya a duniya. Fa yuqalu hadha laka wa asharatu amsaluhu. An baka shi wannan biyar ɗin da 10 kamansa. Banda wannan ga kuma wata kyauta can za a baka ita, ƙaramin ɗan aljanna. Ai dole nan wurin yayi tsada. Walaka ma tashtahi nafsuka, kana da duk abin da ranka take sha'awa. Sai ka duba abin da kake sha'awa, ai bai da iyaka. Wa ladzata ainuka, da jin daɗin ganinka. Fa yaqulu rabbi raditu hadha fa hadha adana ahli jannati manzilatan. Wannan shine ƙarami daga ciki. Fa subhanallah. Annabi Musa ce fa qala alaihi salatu wassalam rabbi fa'ala manzilatan. Qala yanzu ko da wannan matsaya haka, a ce da wannan da kafiri daidai suke. Adana din a ce da shi da kafiri daidai suke. Ko a duniya ba daidai suke ba, balle kuma an ji can. Qala wa ulaika alladhina aradtu garastu karamata. Wannan da kake maka na ni na dasa karamcin su yadi. Duk wani komai nasu da hannuna na yi musu shi.
Wa khatamtu alaiha falam tara, an na riga na kulle shi gaba ɗaya, an rufe, an liƙe shi aljannan wa'ancan. Falam tara ainu walam tasma udhunu, ido ba ta taɓa ganin irin abun da za a ba wa ɗan aljanna ba babban. Haka kunne bai taɓa jin labarin abun da za a ba ɗan aljanna ba babban. Walam ya khatar ala qalbi bashar, mutum ya zauna ya dinga tunanin daɗi mai kama da kaza, daɗi mai kama da kaza, gabaki da zuciya ba ta iya tunano shi. Wannan duka an bashi, za a bashi. Wannan magana ma da ake faɗi misdaquhu min kitabillahi, ai aya ce. Wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yuni jazaa'a bima kanu ya'malun. Ya'maluna ko za ku yi aiki. Ya za ga yau juma'a yalla zuwa masallacin nan da wuri, a ce ba a san shi ba ne ba, ko a'a lalaci ne. Magabata za su zo masallaci tun irin wajen 10, ba lokacin za a yi sallah ba, sai an kai lokacin da aka ƙayyade. Ko iyayenmu za ka ke wurin 12 suke zo, kai 11, idan kai sakaci a 11 da ya samu cikin masallaci. Amma sun san ba za a yi sallah ba sai ƙarfe 2 ta yi. Suna da tabbas biyun nan na yi za a yi sallah. To amma 11 masallaci ya yi nan, sai dai ka koma gindin itatuwan masallaci. Muku har yanzu ka iske mutum ba zai zo shi dai abin da yake fata yana zuwa ana iƙama. Masha Allah, bai yi asara ba. Don ana ɗaukan zama a masallaci asara ce. Hatta ba su san akwai wani hadisi can ba, ko sun san shi ba su yi imani da shi ne ba, cewar wanda ya zo da wuri ana ba shi kwatankwacin raƙumi. Ladan. Mai martaba na biyu, mai martaba na uku har zuwa ƙarshe. Haka za ke raba wannan. Banda wannan ana ɗaukan sunaye. Ya ko 'yan siyasa suka zo anguwanku za su ba da taimako suna ɗaukan sunaye, kaga yadda ake gogori uku. Za a yi wani basarake, wani ɗan siyasa ya ce zai zo da Allah a taimaka masa, ya biya a rubuta masa sunayen anguwan nan. Wai, ina ga sai na anguwan mu sun hau. Gani ma ina dawa. Yan Tudun Wada sai sun hauro, tun da nan ne kaɗai za a yi. Amma ga sallar juma'a, ga abin da Allah ke badawa, kai ina ganin dai ba imani da Allah ba. Allah nan da muke magana ba mu imani da shi ba. Ta inda mutum har ina gajiya fa zama a ɗakin Allah. Wanda ya samu martaban ya yi cike-cike ya shiga gidan gwamna baya ganin daɗewa. In kana da gata sai a baka abun ɗin ka je tun daga wajen bakwai bakwai a ce ka je da wuri, ce ba komai ma ana son mu kwana wurin za mu kwana. Irin wanda mai girma yana kira. Ya zo ya zauna ƙarshe ta sai wajen 12 zai. Amma ba za ka gani ya yi tsaki ba. Ya ce kai ina gaji gaskiya tafiya ta zai. Wannan yaron yaushe zai fito? A ina ƙarshen ta ma in ya fito ya ce kuwar ya yi sallah azhar. Sai ya bawa Allah. Wallahi sallah ba ta wuce shi. Ni a gabana ice sai ya yi sallah azhar da gamu. Amma nan ko liman bai zo da wuri ba ko ina alwala ba wani sai ce ba na Allah ya mana sallah. Limamin nan baya. An ce ina ce na alwala ina yake anan ina yake. Kai ka gan shi nan zai dinga iya sai ke da gangan zai dinga duba da Allah kai mana sallah, Allah kai mana sallah. Baya nan. Mutum kuma ya hau yi sallah saboda ba mutunci, ba addini, ba tarbiyya. Kai wannan abu ma da ke faruwa na ja masallatan mu na Ahlus sunna ke faruwa, amma wa'incan ba a isa yi musu wannan jara'a ba, ba a isa yi musu irin wannan cin kashin ba, wallahi ba isa ba. Amma mu subhanallah, kiman masallacin ya zube, kiman yan masallacin ya zube, kiman liman ya zube warwas. Malam. Saboda kana Allah ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'a bima kanu ya'malun.
Fa idza qaranta, in ka kwatanta wannan yan aljanna da babban da ƙaramin kai da babban na ƙarshe da na farko. Fa idza qaranta hadhihi sura sifan kenan bi suratin mu'akisa da kishiyarsu. Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannam. Kafirai suna da wuta ta jahannama wanda ba ta surantuwa. Ya ma za a yi a suranta ta? An ce tana ja, aka kunna ta, aka kunna ta yadda ta koma fari fat. Tana fara shekara 1000 aka yi sannan ta koma baki tulum, baki tulum. Mutum bai ganin tafin hannunsa. Allah ko yi sa me yake da suna yan ruwa suke cewa ƙarƙashin ƙasar nan duhu ne, akwai inda ake da duhu ba shiga wuri. Duhu ne tulum, duk abin da za su haska ya faskare haskawa. Amma ba magana su za mu ɗauka ba. Mun ɗauki maganan Allah cewar in akwai abin da ba sani ba to ƙarƙashin ƙasa nan ne inda ba san me a ciki ba. Su ‘yan cikin abin da suke faɗi kenan, wanda suke hidima a cikin, suke zarya a ciki, suke kwana a ciki, suke menene ƙwarin cikin ruwan, abin da suke cewa kenan. Ƙasan nan duhu ne tulum wani wani daga wannan duhu ya da baya. To jahannama ai ƙarƙashin ƙasa take. Kitabu sijjin, kitabul fujjari lafi sijjin, sijjinu ƙarƙashin ƙasa ne. Min azabi la yukhaffafu fala yukhaffafu. A kafin nan suna da dai jahannam la yuqda alaihim fayamutu, ba a yanke zaman balle su mutu. La yamutu fiha wa la Yahya hayatan tayyiba wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Abu na uku, ba a koran gwanta musu azaban. Kadhalika najzi kulla kafur. Wannan ne za a ce daidai da musulmi yake? Sai dai mai faɗi shi yana so su zama daidai, je ya same shi su zama daidai, dama ya karyata shi. Amma Allah ce ga yadda kafi, ga yadda mummunai suke can, azab za ka ji ko da ɗan kaka. To ga kuma kafirai inda suke. Wahum kafiran na yastarikhuna fiha, kururuwa fa suke a ciki, ihu, tsalle, kamar yadda ka gani ruwa a buta in ta tafasa ka ga yana tsalle, illa sun yi butan da wani irin yi na inda zafin ya wuce iyaka za ta mutu. Amma ka ga yadda take ruku-ruku tana dukan marfin ruwan zai yi waje. Haka faɗa wuta yake. Fiya, me ke wahum yastarikhuna fiha. Daga cikin abun da suke faɗi, rabbana akhrijna, ya Allah hiddamu, na'amal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Za mu canza aiki Allah, za mu bi kaman ji mun gani, ba aikin da muke ba za mu canza. Wannan aiki da muka yi, shagala da muka yi, ƙyale addini, duk za mu canza Allah. Ai mun gani, ai mun ji, a fitar da mu roƙonmu. Abin da zai biyo baya kafin Allah ce musu komai, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Ba mu rayar da ku ba yadda mai tunani zai yi tunani. Shekarar ka 60 baka wa'astu ba, yaushe za ka wa'astu? Shekaran ka wani ana ce 40, wannan cewa 20, 20 ko sha. Hankali ya zo ma baka wa'astu ba, sai yanzu bayan ka ga azaba za ka koma ka wa'astu. Ai wannan ma raina hankali ne. Duk wannan abin da Allah ya musamman mu masu shekaru, Allah fa ya jinkirta mana ne ko za mu gyara. An daɗa mana tsawon rai ko kuma an ba mu tsawon rai, ba maganan daɗi. Nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Banda nan waja'akum an-nadhir. Ya iya mutum ce ni ban gan shi ba. Ni ba zo min mai na farko dai manzon Allah ya zo. Ga Alqur'ani, ga sunnas. Idan wannan bai yi ba, ka fara furfura. Ko da ka aske ta, tana nan.
Idan ka aske furfura, wahalar azu, ƙashinka ya yi rauni. Zama da wayo, tashi da wayo. Notice ne aka baka. Idonka ya ragu. Kilan ce ka gani da gilas, tabbas ne haka ne. Kai ma ba da kila da kake karanta ya kafa gilas ne. Ido ya yi rauni alama ne. Jinka ya yi ƙasa-ƙasa. Da za ka kamo ji daga nesa, amma yanzu sai an zo a kusa kai ma sai an maimaita. Kamawan tana canzawa. Duk alama ne, notice ne. Saboda haka nan kewaye kake da masu gargaɗi. Furfura, rauni, mai kuma rashin ji, da kuma mai kai gani har ɗanɗanon canza shi. Idan kai kai wasu shekarun, abinci ya daina madadi. Duk abun da za a sa masa, a sa, a sa, a sa, sai ka ji shi kamar. Sannan in ka rufe ido ka ci shi ma bai zuwa can yi maka aikin da ita ce. Ba kamar da ba. Ba daɗi ko me za a kawo maka kana marmari, in an zo biyu uku ya shi ka ajiye shi. Notice ake maka, ka kusa tafiya. Eh, ta bakin wani dattijo masa ce tsinta abin da ake tsinci wannan ka haɗa, tsinci wannan ka zuba guzurinka. In kuma ka ce ba ka ba ga kana duk da ita mutuwan nan ba ta ƙyale mai baka su ma ba ma ba. To amma dai ai kaga in wancan yana da uzuri, kai baka da uzuri. Cewa lau nu'ammirkum ma yatadhakkaru bihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu, kawai yanzu ku ci gaba da ɗanɗanon azaba, fama lil-zalimin min ansar. A gurguje a nan kaga dai ga aljanna can ko ga nan jahannama ɗan kaɗan. Ka ƙauna a darakta azibal farqi, kaga babban bambanci bainal fi'atayn. Ai daga yau ba za ka sake ce ainihin da kafiri da mummuni daidai suke ba. In kuma ka ce ka ci gaba da faɗin wannan, to ba da kowa kake ba, da Allah kake. Sai a bakka da Allah, sai a bakka da Allah. Shi kana ka je ka same shi, kana sani kake faɗi, kana sani ka tafi cewa ai da kafiri da musulmi duk ɗaya ne, duk mutane ne, su ma duk bauta suke. Amma Annabi Muhammadu ya baka labari wanda Allah ya bashi ya kawo, sannan ya yi bayani akan haka. Ba daidai ake ba a duniya, ba daidai ake ba a lahira. Bainal fi'atayn wa tabayuna suratayn, da bambancin surorin, wa tafawuta manzilatayn. Walakin yanbaghi an ta'lama, ya dace ka sani, ya akhal islam, anna fadlallahi waqi'un wa ni'matahu hasila. Kyauta Allah za ta samu li ahli al-imani fil hayati dunya qabla bulughihim ma wu'idu bihi fil akhirah. Wa ayatul jasiya, ayat jasiya na cewa tuqarriru hadha wa tu'akkiduhu. Wallahu yaqulu am hasiba alladhina ijtarafu sayyi'ati, masu laifi suna tsammanin an naj'alahum kalladhina amanu. Ina, ba haka ne ba. Wa amilu salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum, ba za su zama daidai ba. Sa'a ma yahkumun, abubuwan da suke ɗauka daidai ake yayi muni, har duniyar nutsuwan ba ɗaya ce ba. Za a waye gari baka da dukiya, baka damu ba, hankalinka kwance, za ka yi baccinka, za ka ci abincinka. Yau halin da masu abun hannu suka shiga ciki, ko ɗaurin aure za ka je dole kana kalle-kalle, kana waige-waige, sai ka turo wani wasan ka dinga duba ne ka dauri ba mai ni ta baya. Shi ko talaka ina ruwan shi? Idan aka ce an hana fita, sai nemi wani wuri, kila na masallaci maciya da bari shiga can lungu ya kwance shi baccinsa, hankalinsa kwance. Wa khalaqa samawati wal arda bil haqqi wa litujza kullu nafsin bima kasabat in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun wa hum la yuzlamuna. Fahum su'ada, amma sun rabo ne, suna cikin ni'ima fi hayatihim Wa ba'da mamatihim. Wa qila inna ad-damira, wasu ma suka ce wakilin suna mahayahum wa mamatuhum zai koma wa kafiran ma. Ya'udu ala al-kuffari wal ma'ana mahayahum mahaya su'i. Rayuwarsu mummuna ce wa mamatuhum mamatu su'i. Wa qala Mujahid rahimahullah, al-mu'minu yamutu mu'minan wa yub'athu mu'minan. Allah ka kashe mu muna mummunai, ka tayar da mu muna mummunai, mu sadu da Annabi Muhammadu ya jagorance mu zuwa filin alkiyama, inda za a yi mana hisabi muna cikin al'ummarsa. Amma fa kuma canza rayuwarmu. Wannan rayuwa da muke ciki gaskiya da sake, in ji wasan yara, amma ya zama wasan dole a sake ta. Amma idan muka bari yadda ake tafiya nan muka ɗauka shi kenan haka za mu ci gaba da zama, an yi mun yi wa kanmu ƙarya. Don dai ba haka sabon manzo Allah suka rayu ba. Wal kafiru yamutu kafiran wa yub'athu kafiran. Ai na za su samu daidai? Wa qawluhu ta'ala sa'a ma yahkumun, ay sa'a ma yadhunnun, abunda suke zato yayi muni bina wa ba'uda lana wa an nusawiya wa ba'uda lana, bai taɓa yiwa gare mu mu daidaita bainal abrari wal fujjar fi daril akhirati wa fi hadhihi dar. Tafsir Ibn Kathir. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imanin mu. الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإسلام، والمتأمل في آيات القرآن يلحظ الحديث عن عدل الله وبيان حكمته من خلق السماوات والأرض، أو مؤخرا حين الحديث عن فروق الجزاء بين الكفار والمؤمنين وبين المتقين والفجار. وحيث جاء ذكر العدل مؤخرا في آية الجاثية السابقة، فقد جاء مقدما في آيات صاد، كما في قوله تعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. أيها المسلمون، وهذه الآيات ونظائرها داعية للإيمان مؤنسة للمؤمنين، وفيها الوعيد للكفار، وهي تكشف عن نوع الحياة التي يعيشها الفريقان في الحياتين، وفيها مبشرات عاجلة لأهل الإيمان، لا تبديل لكلمات الله ولا مغير لحكمه، وحري بأهل الإيمان أن يفرحوا بهذه الآيات ونظائرها. قال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Bayan salati ga Annabi Muhammad da yabon Allah da salati gare shi, ‘yan uwa musulmai, a gurguje, wal muta'ammilu, mutumin da yake tadabburi fi ayatil Qur'an, yalhazul haditha, zai gano magana ainihin an adalillahi, zai ga kai Allah da adalci yake, Allah da gaskiya yake, wa bayani hikimatihi fi khalqis samawati wal ardi, da bayani hikima wajen halitta sammai da ƙasa.
Aw mu'akhiran hina al-hadisi, ko kuma ya jinkirta lokacin magana an furuqil jaza'i, daga bambancin ainihin sakayya bainal kuffari wal mu'minin wa bainal muttaqin wal fujjar. Wa haythu jaa dhikrul adli, inda kaga ambaton adalci ya zo mu'akhkharan a ƙarshe fi ayatil Jathiya as-sabiqa. Faqad jaa muqaddaman, ya zo a wasu ayoyin farko fi ayati Sad, kama fi qawlihi ta'ala: wa ma khalaqna as-samaa wal arda, ba mu halitto sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma batila, haka kawai babu wata manufa. Akwai manufa da ake nufi, za a mutu, za kuma a dawo. Zalika zannu alladhina kafaru, cewar babu wani abu, in an mutu an mutu kenan. Fawailul lil ladina kafaru minan nar, wailu ya tabbata ga waɗanda suka kafirce, wannan wailu na wuta. Am naj'alul ladina amanu, ko za mu sanya ma'abota imani suka yi aiki da gari, kal mufsidina, kaman masu sako maɓannata fil ardi. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko za mu sanya masu takawa daidai da fajirai? Ina ayyuhal muslimun, wa hadhihi al-ayat, wa'annan ayoyi, wa nadha'iruha, da masu kama da su, da'iyatan lil imani, masu kira ne a yi imani, suna kiran mutane zuwa ga gaskata Allah. Mu'nisatun lil mu'minina, suna kawar da damuwa ga mummunai. Wa fiha alwa'idu lil kuffar, a ayoyin akwai gargaɗi ga kafirai, la'alla ko za su karyo su dawo. Wa hiya takashafat an naw'il hayati, sun bayyana fayyace mana nau'in rayuwa allati ya'ishuha al-fariqani. Mun ga rayuwar 'yan aljanna da rayuwar 'yan wuta a fil hayataini, duniya da lahira. Wa fiha mubashshiratu, a ayoyin akwai nau'in albishirori ajila na kusa kusa li ahli imani, la tabdila li kalimatillah wala mughayyira li hukmihi, ba mai canza hukuncinsa. Wa hariyun, cancantacce ne, ya dace ko ya wajaba bi ahlil imani an yafrahu. To, don Allah duk mai waya ya kashe. In ma ka manta ka shigo da ita ka kashe, ba ka sa ta a silent ba, a'a, ka ciro wayanka ba kunya ka kashe. Sauran kuma wanda ya shigo da ita, wanda wannan wanda wayarsa ta yi ƙara, to ya nemi Allah gafara. Mu ba dama mu gafarta masa. Ba mu aka ɓatawa ba, ba ni aka ɓatawa ba. Ba ko na masallaci aka ɓatawa ba, Ubangijinka ka ɓatawa. Kafin ka mutu sai ka ga wannan rayuwarka. Duk mutumin da wayarsa ya manta ta yi ƙara a masallaci, to sai ya gan shi kwa rayuwarsa. Sai dai za ka manta ka rasa mai kai wa Allah, kaza ya same ka. Me kai wa Allah, kaza ya same ka. Ka manta wayanka ta yi ƙara a ɗakinsa. Ka manta wayanka ta yi ƙara a ɗakin Allah. Bayan Allah na ganawa da Allah, kai ka zo da wayanka a buɗe ka burkuta masa. Wannan tabbas sai ka gan shi a rayuwarka. Sai dai ba gobe za ka gan shi ba, ba jibi za ka gan shi ba. Zai yi ka gan shi kila ƙarancin shekara 40 nan gaba. In ka gan shi kenan ka yi sa'a, kila ka yi nadama. In ko ka riga ka mutu, kaga a lahira ka je, sai dai sakayya za ka jira. Saboda haka nan ka kashe, ka nemi Allah ya gafarta maka, kada ka zo ka ce za ka ba wani haƙuri. Ba wanda ke da ikon yafe maka. Duk masallacin nan, duk masallacin duniya ba mai yafe maka. Ka je ka samu liman, sai don Allah ka yafe min waya, sai ba komai, ba komai. Ta kai ne da wayan ta yi kuka a shi. Shi ma sakare ne daga cikin sakarkaru. Dole za ka je ɗakin Allah. Idan ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Ba ka shigo masallaci da niyyar za ka saurari wani mahaluki.
Kowanne irin mahaluki ne ka yanke, har uwa da uwa an yanke da gare su, sallar farilla. Saboda haka nan dole ne ka kashe, dole ne ka cire tunanin za ka ga wani mutum ko za ka gaisa da wani ko za ka yi magana da wani mutum sai an gama sallah. In an gama sallah ma sai ka fita daga masallaci za ka buɗe waya. Har ranar manya-manyan annabawan da ke hulɗa da su, ainihin in ka buga masa wani lokaci ka ga wayan bata shiga ce ba a ɗauka yanzu waya ina wurin bauta. Ƙarya ce fa. Bai ɗaukan waya in yana cikin wurin bautar su sai kai musulmi mu gaffal. Ko da mantuwa kai, to wannan kam sai dai Allah in ya bakka. In kuma Allah ya hukunta ka shikenan ba za mu ce ba, amma dai muna baka shawara ka je ka nemi Allah gafara, ka yi nadama. Ka je ka yi kuka a gaban shi ko a boyi, ka gaya masa ka yi kuskure, daga yau ka tubar wa Allah. Wannan la tabdila li kalimatillah wala mughayyira li hukmihi, ba mai canza hukuncin Allah. Wa hariyun bi ahli al-imani, ya dace ga masu imani an yafrahu bi hadhihi al-ayat, su yi murna da wa'annan ayoyi wa nazairiha. Allah na ce ana inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Masoya Allah, bayin Allah, ba su da tsoro gare su ko ba za su yi bakin ciki ba. Wannan za a faɗa musu wannan in suka zo mutuwa. Mala'ika zai zo ya ce maka hankalinka ya kwanta. Ba ka da damuwan abin da za ka bari. Dama mu muka tsare maka shi. Ba ka da tsoro can inda za ka, muna tare. Mu ne aka wakilto. Mala'ikan da ya zauna ce ni ke tare da kai tun kana maliki. Kuma ayyukanka duka alhamdulillah ana sama rai in an gabatar da kai gaban Allah za ka tsira. Daga nan ka kwantar da hankalinka, kada ma ka firgita, kada ma ka yi kaza. Ni na wuce sai ka isa. Eh? Eh, na zo mutuwa, an zo cire rai. Wace an mata haka, namiji ma sai an masa. In dai bawan Allah ne zai samu wannan, to ka san ko kafirin ma zai samu wannan, munafiki ma zai samu wannan. Ce kai ne mai kaza ko kai ne mai kaza, to yanzu gashi nan kwanan ka ya kare. Kuma baka tsina na komai ba. Abinda muka san ka da shi mugu ne kai. Duk inda ake kulla sharri da kai ake kullawa. Ba ka jin kunyar kowa, ba mai girma a gabanka. Iyakacin taurin kai kana da shi, to za ka ga ƙarshen taurin kai sai ka iso. Ni na wuce. Ni ke tare da kai tun kana mani. Gashi yanzu ka gama, za ka koma, to sai ka iso. To kaga wannan mummune mutum fal yatasabaqal mutasabiqun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimati Allah. Dhalika huwa al-fawz al-azim. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعواتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا وثبت حجتنا واسلل سخائم قلوبنا يا أرحم الراحمين. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.